Yake cewa bayan sallama ya ce yana da budurwa, sun yi soyayya, suna soyayya kusan shekara 5. Ya ce mutuniyar kirki ce, har magana aure ma za a yi. Wai amma sai ya fuskanci babanta ba mutumin kirki ba ne. Yana bin mata, yana harka da kuɗin ruwa, kuma yana caca. Ya ce amma kuma yana taimako. To shi kuma yake cewa yana son ya auri wacce za ta samar mai zuri'a ta gari, wacce duniyar musulmi za ta yi alfahari da ita. Shi to yana tsoron aurenta, wai kada a zo a haifa masa 'ya'ya masu hali irin na mahaifin. Shi ne ke neman shawarar malam.
Abinda shari'a ta fi mai da hankali a kai da kuma masana zamantakewa suka fi mai da hankali a kai wajen aure shine mutum ya samu ita matar saliha. Galiban ko a cikin hadisai ko a cikin maganganun malamai cewa ake almar'atu saliha. Ba za ka ji ana cewa ko ubanta ko uwarta ko wani abu ba. Babban abin da mai aure zai fi mai da hankali a kai, inganci da addinin ita da salihancin ita matar da zai aura. Idan ka samu wannan, to ka samu kaso mafi tsoka a cikin jin daɗin rayuwarka ta aure. To yanzu kai tunda Allah ya taimake ka, yarinyar nan ka yarda da addininta da tsoron Allahnta da taƙawarta da ibadarta, kenan wannan yana nuna ko da ubanta ba mutumin kirki ba ne, kenan bata ɗauko halin ubanta ba. Ko da mahaifiyarta ba mutumiyar kirki ba ne, kenan bata ɗauko halin uwarta ba. Duk da kuma an sani al'ada cewa ‘ya'ya suna tasirantuwa da ɗabi'un iyayensu, musamman uwa mace. Yawanci yara suna gadon halayen iyayensu mata. To wannan yarinya dai alhamdulillahi ta fito zakka, ga ubanta ɗan caca, ga shi yana shan giya, ga baya kaza, ga baya kaza. To amma kuma ga shi kai ka yaba mata. Da haka fatawar shi ne ya halatta ka aure ta, kuma bai kamata ka bar ta ba, bai kamata laifin ubanta ya shafe ta ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Abu na biyu, ba laifi ba ne a shari'a don ka auri mace wadda iyayenta ba mutanen kirki ba ne. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi akwai wanda ya aura matansa iyayensu ma ba musulmi ba ne. Ramla binti Abi Sufyan. Abu Sufyan yana cikin masu faɗa da musulunci a wannan lokaci da gaba da addinin Allah. Bal ran annabin ma yake nema, amma Allah ya kaddara manzo Allah ya aure Ramla. Abu Sufyan yana kan kafircinsa. Safiya binti Huyay ibn Akhtab a Khaibar aka ribato ta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karɓe ta kamar yadda sahabbai suka ba da shawara daga hannun Dihiyatu ibn Khalifat al-Kalbi. Babanta babban Bayahude ne, shugaban Yahudawa a Khaibar. Har ma da ta zo gidan Annabi ɗin, matan Annabi suna aibanta ta da cewa ai babanta Bayahude ne. Amma Annabi bai hana ya aure ta ba. Da yawa cikin sahabbai sun auri mata waɗanda iyayensu ma masu faɗa da addini ne, iyayensu ba musulmi ba ne. Da haka kwata-kwata babu laifi don in dai macen ita a karan kanta saliha ce ta ƙwarai, sai ka aure ta, a ko da iyayenta ba na ƙwarai ba ne ba, in dai ita ba ta yi wa halin iyayenta ba. Wannan an same shi a cikin sahabbai, cikin annabawa, an same shi cikin, ba ni sunan shi, cikin mutane na ƙwarai. Kuma ba lallai ba ne don mace ubanta mutumin banza ne ita ma ta zama ta banza. Yanzu ana samun wadda uwarta ma karuwa ce, karuwanci take, bayan ubanta ya mutu ta kama karuwanci. Amma za ga yarinyar mutahajjiba, mutanaqqiba, mai hadda Qur'ani, mai ibada, mai hijabi. Ku aure su. Na'am, ana ba da shawara, malamai kuma suna faɗa a wani ɓangaren shi ma yana da kyau mutum ya rinƙa duba halin iyayen yarinya idan zai aure ta. Wannan babin ma akwai shi. Amma kada a ɗora shi ya zama doka ce ta dindindin ta tabbas.
Cewa wai sharaɗi ne za ka auri yarinya dole sai ka ga halin ubanta ta zama mutumiyar kirki. To ake auren wacce ta musulunta ma? Wacce ta musulunta wadda iyayenta kafirai ne, 'yan burkutu ne, 'yan shan giya ne. Kai karewa ita ma ta bi maza ma lokacin kafin ta ya zama musulma. Ta sha giya, ta ci naman alade, ta ci na kare, amma yanzu ta tuba. Amma iyayenta suna shan giya, suna cin naman kare, suna cin naman alade. So babu wani illa dan mutum ya auri mace iyayenta mutanen banza ne. A zai iya yiwuwa bata ɗauko halin iyayen ba, kuma wataƙila aurenta da zaka yi zama jihadi, ka samar da salaha da gyara a cikin iyayen. Amma kar ku manta na faɗa, lallai a cikin maganganun malamai akwai inda ake faɗa kuma ka zaɓi mai iyayen ƙwarai. Mu ma duk a karatu duk muna faɗa akwai wannan babin. To amma kuma ba wai haram ba ne dan ka aure ta in dai ka tabbatar da ingancin addininta da mutuncinta da kamewarta. Yanzu akwai wata yarinya mutumiyar kirki da aka kawo mana kes, da irin wannan tunanin kawai aka ƙi aure ta. Yarinyar mahaddaciyar Ƙur'ani, mai hijabi, ko fuskar ta ba a gani. Malamar Islamiyya, ta haddace Ƙur'ani, ta yi makarantar boko, kullum kirif za a ganta da kamewa. Amma abin tausayi, uwarta kuma a unguwa, uban ya mutu, uwarta tana bin maza. Da haka duk wanda ya zo neman auren ta, ai cika ai ina wannan fa uwarta maza take bi. To ita kuma yarinya ga azumin Litinin, Alhamis, ga kadda Ƙur'ani, to ba za ta iya hana uwarta ba. To irin wannan auren ta jihadi ne. Yanzu 'ya'yan maguzawa in suka gane addinin Musulunci sai mu ƙi auren su. To ku kula da wannan, yana da kyau ƙwarai. Allah ya mana albarka. Na'am injiniya.